Baby, wallahi na so maki motar, yanzu haka ma ina zuwa ɗauke da motar wallahi.
Baby, da gaske kake dan Allah?
Eh, wallahi da gaske nake yi, baby.
Ka kawo min mota? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar ka sa in yi hauka akan hanya. Farin ciki zai kashe ni. Da Allah kai sauri ka ƙaraso.
Eh, amma fa ki tuna da kalmar da na gaya maki na cewa wallahi ina ɗauke da motar saboda samun sauƙi wajen warware magana idan na zo gidan naku.
A riƙe kuma? Ban gane a riƙe ba, babe. Sai dai ka zo kawai, kai sauri ka ƙaraso ina.
To shikenan, sai dai na zo, ki dai riƙe kalmar, ɗauke nake da motar, ga nan zuwa, baby.
Babe, wai ina motan ne?
A da yake kin san ita mota mai kyau mai tsada killace ta ake yi. Da haka bari dai in fiddo maki motar nan daga aljihu na ki ganta.
Aljihu?
God have mercy upon us.
Surprise!
What?
Dakata. Ki tuna da magana da na ce maki kada ki manta kafin na iso wajenki. Eh, amma fa ki tuna da kalmar da na gaya maki na cewa wallahi ina ɗauke da motar saboda samun sauƙi wajen warware magana. Dan haka kawai karɓan motar nan zaki yi, inda dama na gaya maki a riƙe nake da ita, ba wai ina cikin motar ba. Da haka wannan ita ce motar ki. Karbi.
To shine saboda na ce ka kawo min mota sai ka kawo min wannan abun? Matsiyaci kawai, tsinan ne, ji abin da zaka kawo min? Dan rainin wayo kawai, ko gani kai na shan nono zaka ɗauko wannan abun wasan yaran. Dala ba ni.
Yanzu motan sai kika buga motar. Kai.
Kawai ka kawo min wannan.